To kin ga kuma ga duk mutumin da ya tafi aikin hajji, idan bai shiga cikin birnin Madina ba, to ai kin ga tafiya bata kammala ba.
Sosai.
To amma shi malamin ya ɗan ba da wani haske a kamar yadda na bibiya a kafofin sadarwa nasa na Facebook, a yanda yake cewa ƙila abun ba zai rasa nasaba da dalilan siyasar duniya ba. To daga lokacin da ya furta haka, sai na tsaya ne na nazari a matsayina na mai fashin baki, sai na kalli abin da idon basira, na yi amfani da abin da ake kira conventional logic, na yi amfani da fikira da tunani irin namu na masu ɗaya a tara da ɗaya biyu, biyu a tara da biyu huɗu, huɗu a ɗauki huɗu sifili. Sai na gane cewa wala Allah ba zai rasa nasaba da ko irin sukar da shi wannan mashahurin malami yake wa ƙasar Saudiya, duba da irin abubuwa na rashin daɗi da ƙasar Saudiya ta kasa taka wata rawa wajen kawo ƙarshen mu'amalar da mara daɗi da take faruwa tsakanin 'yan Falastinu da Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila a yankin Gaza.
Gas.
Wala Allah kuma ba zai rasa nasaba da irin yanayin da su ƙasashen Saudi Arabia da sauran ƙasashen Laraba suke rungumar manufofin Amurka, duba da irin ziyarar da kwana-kwanan nan Donald Trump ya kai wa mahukuntan ƙasar Saudiya da mahukuntan ƙasar Qatar da mahukuntan ƙasar United Arab Emirates. Wala Allah kin san su mutane ne wanda ba sa son suka. Mutane ne wanda ba sa so a soki manufofinsu.
Sosai.
To daga abin da malam ɗin ya faɗa, idan kika deducing, kika kalli abin yadda yake, wala Allah mu ta fuskar diplomasiya ma iya fahimtar abu guda ɗaya, tunda ya ce abu ne da ba zai rasa alaƙa da siyasar duniya ba.
Duniya ba.
To in ka kalli kuma siyasar duniya, abin da yake faruwa a Middle East, kowa ya san irin ɗanyen ganyen da ake da ƙasar Saudi Arabia da America da ƙasashen yammacin duniya.